Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 37 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Mai gadi ne ya shigo tun daga waje, ya ji kiɗa kamar zai fasa gidan, har falo aka shigo da shi. Ya ga 'yan mata manya-manya da shiga ta banza. Jannat ce ta fito sanye da hijab, da fara'a suka gaisa. Ta kalli Sizi ta ce, "Mai gadin guy ɗina ne." Suka gaisa da shi. Ya ce maganar ta sirri ce. Jannat ta ce, "Shigo to." Ta kai shi ɗakin ta, ya zauna a saman wata kujera. Ta kawo mishi lemo da ruwa. Yana ta kallon ta ya ce, "Ashe kikan sa hijab?" "In mana, me kaka, ina jin ka." Ya ce, "Magana ta Allah, ni na aiko kaina. Gaskiya na zo na faɗa miki, kin ga saurayinki? To maganar gaskiya mata yake kawowa iri-iri daban-daban. Ke ce baki sani ba, yanda kike kyakkyawa bai kamata ki biye masa ba." Jannat ta ce, To ni me haɗi na da ma 'yan matan shi? Ni baka san karuwa bace ni, ko an ce maka ni ma shi kaɗai nake kulawa?" Ai Murtala sai ya washe baki ya ce, "Alhamdulillahi, shi yasa ne tattaki. Ni ma maganar gaskiya tunda na ganki na ji kin burge ni. Ga ki da jiki mai kyau, musamman idan na kalle ki sai in ji ni wani iri kamar in je riƙo hannunki. Shi yasa na kawo kaina gidan nan. Ba abin da ba zan kashe miki ba. Ke ni na yi miki alƙawarin ma ga baki ɗaya salary na shi zan riƙa baki." Nan ya ɗebo mata 30,000 ya ajiye a kan katifar. Jannat da ta suman zaune ya ce, "Ga wannan, buri na kawai ki bani haɗin kai." Jannat ce ta kwashe kuɗin ta zuge jakarta ta zuba, ta ƙaraso dab da shi, yana wani lillimshe ido. Sai jin saukan mariya a kan fuskarsa. Takalminta mai tsini ta fara kwaɗa mashi a goshinsa, wajen ya fashe yana jini. Ya fito da gudu. Sifis dama sun yi ready, sun san ba lafiya ba. Ai ba su ji labari ba, suka riƙe shi suka rufa masa da duka kamar Allah ya aiko su. Jibgarsa suke yi kawai tare da yayyaga mashi riga da wando. Saura kaɗan su yayyaga kayan, Allah ya bashi sa'a ya fita daga gidan da gudu. Yana dawowa gida ya iske Fauzan ran shi a ɓace. Ya kalle shi ya ce, "Kwashe naka ya naka ka bar min gida, na kore ka daga aiki. Dama da irin ku ake haɗa baki a kashe mai gida. To bar min gida ko da kuɗin ubanka a ciki. Kuma wallahi ka koma gidanmu ka ce na kore ka, sai na sa an batar da kai." Murtala ne ya fashe da kuka ya fada a ƙasa yana ba da haƙuri. Wai sharrin shedan ne. Ya ce, "Kwashe kayanka kafin na ƙirga uku." Da gudu ya fada ɗakin ya tattara kayansa, gashi ba shi da ko sisi. Zai tafi, Fauzan ya mika mashi 20,000 ya ce, "To a ƙara gaba, na sallame ka, babu kai babu ni." Haka ya fita da gidan yana da na sani. Jannat ya kirawo a waya. Tana ɗagawa ya ce, "Ina kika shiga ne? Tun ɗazu ina jiran ki, gashi na shirya zan fita." "Ina za ka kuma?" "Unguwa. Ko kuma ki jira ni a gidan naku, ki bani address, ko har yau baki yarda da ni ba?" Jannat ba ta so ya kalli matan nan da irin shigar su, amma ya za ta yi, haka ta bashi address. Fitowa ta ta iske su suna ta zuba shaye-shaye. Ta ce, "Saurayi na zai zo fa, ya kamata ku sa hijab." Dariya ta ba su ta ce, "Dan Allah ba abin dariya ba ne, ku yi shiga ta mutunci." Peace ce ta ce, "Ko son sa kike yi ne? Ina ruwanki? To ba inda za mu je kuma wallahi ba za mu canja shiga ba. In zai zo ya zo. Yanzu haka ma wani gara ne, duk ɗan barikin nan ai mun san su." Ɓata rai Jannat tana kallon su har da tashi ta shige ɗakinta. Su kuwa ina ci gaba da abubuwan suka yi. Zai ce ta miƙe tana rawa ta ce, "Ya zo wallahi ya ga ga munan mu ma. Idan kuma canji yake nema sai ya canja a cikin mu, ke dama yar ƙauye ce. An ce ki zo a je gidan wani malami da ke yanda kika haɗu da mai kuɗi kika dace. A sa miki farin jini ki riƙa kwasa kuɗi, amma kin ki. Allah ya raba ni da shirka, akan namiji ba zan je gaban malam ko wani boka ba." Bedroom ta koma ta sake gyara jikinta, tana ta kamshi, ta gyara kwalliyarta. Sai gashi nan ya ce mata ya zo, da kanta saka katon hijab ɗinta mai hannu saman rigar. Ta fita waje. Yana mota yana kallon gate ɗinsu. Ya ga ta fito tana murmushi, tun daga waje yake jiyo kiɗa yana tashi a cikin gidan. "Shigo," ta ce tare da buɗe mishi mota ya fito. Ta ce, "Ko za ka shiga da ita ciki?" Ya ce, "No, sauri nake yi." Yana kare mata kallo ya ce, "Yau ke ce da hijab haka?" Dariya ce ta ce, "Dama ina sawa idan hakan ta tashi. Ko in ce idan aljaninsa sun zo."
Wai ba za ka cire wannan face mask ɗin ba da gilas? Kullum kai haka nake ganin ka. Su na magana tana gaba suka shiga falo. Yana shiga ya kalli 'yan matan da suke zaune suna baɗalar sa, ya ce dole ta ƙi yarda mana. Na gare na ga gidan nan nasu. Ramsu ce ta daga kwalba ta miƙe tana rawa. Zibiwi ce a hannunta tana bulbulawa. Peace ita ma kwalban magani ce na bacci. Mary ce ma dai da sigari kawai a hannunta, amma dukansu ba wata shiga ta mutunci ba ne. Ga su kyawawa 'yan gayu, sai dai kana gani kaga 'yan duniya. Janna ce kaɗai ba za ka taɓa cewa tana harka da irin waɗannan mutane ba. Sai bin su suke yi da kallo, kowace ta miƙo mishi hannu wai su gaisa. Jannat ce ta bige hannayensu tana hararar su, ta ce mu je ciki. Suna ta yi wa Jannat zancen banza, shi dai Fauzan shigewa ɗakin yi. Yana zama ta fita tare da kawo mishi lemo da ruwa. Ta tsiyaya mishi. Yana zama ya ce to shikenan, fara bani labarin naki, sauri nake yi. Shiru ta ce na fasa, wata rana na baka. To ki kwaso kayanki ki koma gidana da zama, wannan zama a gidan nan ba shi da amfani. Na gode, ta furta. To taso mu je na kai ki inda zaki je. Ka sha lemon da ruwa tukunna, ta tsiyaya mishi ta miƙa mishi. Tashi ce ta buɗe akwatin kayanta, ya ga kaya ne masu kyau duk na alfarma, amma ƙananan kaya sun fi yawa. Wando ta ɗauko da riga, ya ce mai da kayan nawa, ke baki da kayan sawa sai ƙananan kaya? Dan Allah na saka. Kar ki saka, atamfa za ki saka. Atamfa za ki saka, ita za ta fi miki kyau. Siket ɗin atamfa ta jawo ta shiga ban ɗaki ta je ta saka ta fito. Ya kalle ta ya ce haka kuke adon tsoka a gidan naku ashe? Ai duk ganin dai da kake min cikin shigar mutunci kake gani na. A musulmata nake fitowa. Hijab ɗinta ta gyara ta riƙo hannunsa tare da cewa mu je. Hannunsa ta saki da sauri ta ce hannunka ya mun kama da na wani. Nan take ya jawo shi ya ce wani ɗan iskan ko? A'a, wani ne a kedi ana ce mashi Fauzan. Yana da class sosai. Kaga yanda yake yanga da gadara kuwa, shegen akwai iya yi. Ni a lokacin da na zauna a gidansu ina cikin damuwa, bana fara'a. Bana magana, kawai kuɗi nake hangowa. Idan na hango alhazawan Abuja sai na ji na tsani 'yan gidan. Duk tunaninsu ban da mutunci, amma magana ta Allah, magana ta Allah, namiji kwata-kwata baya burge ni. Ni gara gara ma mai kyau ina ji yana burge ni, da kuma mijin Anta Hamida, wannan ya haɗu. Fauzan sunansa, idan ka ga shi kas Fauzan sunansa ya haɗu da shi kansa, amma kwata-kwata baya fara'a. Sannan kuma duk kyawun nasa da yake takama da shi da iyayi, Nabil mijin Anta Hamida ya fi shi kyau. Har na dawo garin nan da haushinsa da kuma tunanin shi na dawo saboda yana burge ni. Fauzan ya ji kamar ya taka rawa saboda daɗi. Ta ce Abba, kar ka ji haushi. Kana min yanayi da shi sosai da sosai. Fuskar ka ce kawai da ban sani ba. Kai ni ba dalilin burge ni da yake. Na ga kuna yanayi shi yasa nake ta kula ka. Amma yanzu ka fi shi a wajena. Da za a kawo shi ya haɗa ku, kai zan zaɓa saboda ka fi shi mutunci. Shi bai da mutunci sai masifar jarabar kunyarsa nake ji saboda na tafka abin kunya a gabansa, ban san yana nan ba. Ban taɓa jin kunya a duniya ba irin ta ranar. Daga ranar har abada ba zan sake maimaita wannan kuskuren ba. Kidin ta karɓa ta ce kawo ne driving na iya. Ya ce a ina kika iya, ko Fauzan ne ya koya miki? Ramsu ce ta koya min lokacin tana da mota kafin ta siyar da motar ta. A da da ita muke yawo. Shikenan gaba ya shiga, ta shiga mazaunin direba ta fara driving a nutse. Suna zuwa wata danja, daɗin Fauzan direba yana jin sa yana bayan mota, kamar motar Fauzan ya gani. Ya sake kallo amma shi yana ɗaya hannun titin, kuma mace ya gani na tuka motar da namiji a gefenta, sai dai ya sha face mask da glass brown, ya kasa tantancewa. Haka Jannat ta ja motar ta gaba. Fauzan ya ce mu mota fa ba a kwanto a bayansa. Ani inda zan san mace ta iya mota, ga tana yanka motoci tana da yi a titi. Idan ba haka ba na tuƙi na. Dariya ta yi abuwa nan ta fara tukin hauka da mota tana guje-guje a titi. Tafa mata yawo ya ce eh, yanzu na yadda kin iya mota, to ban ma haka karki aika mu lahira. Dariya ta ce ai ka ci sa'a da cinkoso. Wallahi da sai na zana maka kwabo da motar nan yanda zaka jinjina mini. Ba yanzu ba, sai wata rana kiyaye mani na gani in sake tabbatarwa. Laila kuwa admission ya samo wa Hamida Yana kawo mata ya nuna mata, ta fashe da kuka, ita ba za ta yi ba. Tagumi Nabil ya saka ta a gaba yana kallon ikon Allah. Ta ce, ni dai ba na iya karatun nan da rubutu ba, na iya turanci na daidai gwargwado, me kuma zan yi? Lallaba ta yi ce, yanzu rayuwa fa sai da ilimi. Ni ya ishe ni, ga islamiyya ina ta zuwa ta ishe ni, da me zan ji? Kullum hidima nake yi a cikin gidan nan, ga rainon yaro, ga girki, ga aikin gida, sannan ka ce wai in ci gaba da karatu, gaskiya ni ba zan iya ba. Yanzu fifina kina ganin wasu da kuɗi suke neman admission ba su samu ba. Wani wanda zai ɗauki nauyin sa ma yayi sakandare yake nema, ya rasa. Wani yar diploma ma yake nema ko ita yayi a ƙasar nan, amma ba hali. Ke gashi private na nemo miki mai tsada saboda ki yi karatu a sauƙaƙe, amma baki gode min ba. Yan aiki ba ga suna a cikin gidan ba suna miki aiki, me kike yi in ban da rainon Aslam? Wai yaushe zaki girma ne ki fara son karatu? Eh? Lallashinta ya hau yana, haba fifina, gata nake miki. Ga wasu can matan mazajen suna da kuɗin biya musu karatu amma sun ki yarda su biya musu. Yanzu ki yarda zaki, ni kuma na biya miki maka. Sai lokacin ta dago da kanta, fuskar ta duk hawaye, ta furta, da gaske? Yace, ƙwarai, tare za mu tafi har wata ƙasar ma. Kuma muna dawowa zan siya miki mota. Tunani ta shiga yi tana sosa gashin kanta, sai kuma ta murmushi ta ce, zan yi to, har masters ma in kana so. Lele ya san ta kan fifinsa ya ce, in dai na cika miki alkawari kika ce za ki yi wasa da karatu, to ƙarshe wallahi zan fitattake ku in tura ki gidanku. Dariya ce ta ce, wallahi baka isa ba. Ai ko saki na kai ba fata ake yi ba, babu inda zan je. Wallahi gadin zan koma in tattare in taimaka tsiya kala kala, sannan ta shiga banza kala kala. Ai na san ka, na san sarai. Dariya ya ce, ai ko kallon ki ba zan yi ba, ko da me zaki min. Haba, sai dai in ba ni bace kuma ba lele na ba ne. Wallahi abubuwa zan riƙa yi. To ni kula ki zan yi, kishiya zan yi miki, mu zauna tare. Ai ko wallahi da duk unguwar nan sai an ji mu. Sanda akwai kawo Jannat, in banda kuka me kike yi? Kukan ma ni kaɗai fa kike yi wa. Baki ta murguɗa masa ta ce, zancen kake so, ni wannan ta wuce a gurina. Abba ne ya kira Nabil, sai yau ma ya tuna da neman Jannat, da sauri ya ce, Abba, yanzu nake shirin kiranka. To ya maganar take? Ya ce, ai ba tashar da ban je ba. Allah ya sa ina zuwa tashar da ake zuwa Lagos na ba su bayanin ta sosai. Shugaban tashar ma har littafi ya ɗauko ya dubo min sunanta, amma lambar wayar da ta saka ba ta daidai ba ce, an kira an kira sai mu ji wani yare ya ɗaga yana ta gwalangwalancinsa. Ka san yanzu an ci gaba, duk tasha in dai tafiyar nesa ce dole sai an ɗauki sunanka da lambar waya saboda rayuwa ko hatsari da sauransu. Abba ya ce, tsarin ai mai kyau ne, yanzu a Lagos ina za a ga mutum kawai. Mu dai kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya bayyana ta, ba zan kashe kaina akan ta ba, iskar yarinyar da bata san arziki ba lugunguma. Dama da gani ka ga munafuka haka sumi sumi da ita. Nan ya dinga masifa, Lele ya dinga ƙyalƙyala dariya. Ai Abba ya jiyo da masifar kan Lele ce, kai ma ubanka zaka ci. Wallahi duk da ba a kanka ta gudu ba. Mai bakin jini, in banda Hamida ma wacce ce ta ce tana son ka? Duk matan ba rashin mutunci suke maka ba. Ɗaya ta kusa kashe ka, inda ta sa aka sara maka wuka, da ba dan Allah ya da sauran numfashinka ba ai da ka mutu. Ɗaya ta shiga neman ranku, me zaka ce? Sai iya yi da girman kan jaraba. Kai da Fauzan ban san wanda ya fi wani ba. Mata ne ke juya irin ku dama. Za mu ga Fauzan ma gashi can ya kare a karuwa. Za ta cinye mishi jari. Allah ya sa ta karya jarin kamfanin nasa, mu ga shegen da zai kara masa jari. Ya kashe wayarsa yana ta masifa. Nabil kuwa dariya kamar ta kashe shi. Abba yana shiga ɗaki Mimi ta ce, kai kuma lafiya, kai da wa kake ta wannan hayaniya haka? To a zugugui uwar son jin gulma, kar ki dame ni dan Allah, in ba so kike yi na kora ki ƙauyen ku ba. Ki mini shiru, kar ki shiga harkata. Ya ja tsaki, kafar Mimi tana kusa da shi, ya kwanta kallar da ita ya wuce gado. Ban shi ce da kallo. Yau faɗan nashi ya motsa kenan abin da take faɗa a ranta. Fili kuma ta ce, daga tambaya sai faɗa, ai ba ni na sa Jannat ɗin ta gudu ba da zaka zo kana nema kai min targaɗe a kafa. Shi dai Abba bai kula ta ba, jaridar shi ya ɗauka ma ya ƙura wa ido ya ci gaba da karatun shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Alif nake cewa ai saurare lafiya.